Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 53.
Bayan tafiyar nasu ne ita ma ta kama hanyarta, bata tsaya ko ina ba sai Grand Auto Villa mai abin hawa ya sauke ta daidai babban penthouse ɗin Nashwan Wamako. A hankali take tafiyanta har ta zo inda gate ɗin yake, rigarta ta kama daga ƙasa tana ci kwikwiyewa. Tsayawa ta yi, amma gaba ɗayanta ji take yi kamar akan ƙaya take tsaye, kamar akan ƙaya take tsaye. Tsaban fargaban abin da za ta je ta tarar yasa ta ɗau tsawon mintuna kafin ta yi shahada ta tura ƙofar ta shigo. Wani shiru wajen ya ɗauka, baka jin motsin kowa. Ta duba gabas da arewa amma bata ga wulgawar kowan ba sai masu aikin security ɗin. Cikin sanyi da fargaba ta ɗauke kanta, ta cikin sanyin takunta ta ƙarasa ciki. Nan ma wani uban shiru ta ji, sai ta wuce ɗakinta. Ta tura ƙofar ta a hankali kamar mai tsoron wani abu. Tana shiga ta tarar da shi kamar yadda ta fita ta bar shi, sai ɗan gyara da ta sake yi. Kayan jikinta da suke faman tsami ta cire, ta shiga toilet bathtub, ta shiga ta cika shi da ruwan ɗumi. Tana shiga ta dinga kukan da bata san dalilin yin shi ba, sai da ta yi mai isar ta sannan ta fito daga cikin bathtub ɗin, ta nufi sink ta ɗauro alwala. Fitowa ta daga toilet ɗin, fuskarta kamar wacce bata da lafiya, gaban mirror ɗin ta je ta shafa mai. Da ta gama ta ƙarasa gaban closet ɗinta, ta buɗe, ta ɗauko usual kayan baccinta. Gown ne na SpongeBob iya gwiwarta, ta saka hula. Daga nan juyin duniya in ta yi, babu abin da take ji illa zafi da ƙuna da wani irin azaban tsoron abin da rayuwarta na nan gaba zai tanadar. Washe gari hasken ranar da ya hudo window ya ɗakin ta ne ya sa ta buɗe idanunta a hankali. Ranar da ta gani ne ya sa ta wara 'yan madaidaitan idanunta. Ta dubi agogon da ke kan bedside drawer ɗin, ta ga ƙarfe 6:30. Da tsalle ta tashi daga kan gadon. Gashin ta mai tsayi da sheƙi da ya baje tana baccin ta kama ta haɗe su in a messy bun. Fuskarta ya yi wani irin haske saboda fayau ɗin da ta yi. Toilet ta shiga ta kuskure bakinta da Listerine mouthwash, ta yi maza ta yi alwala ta fito. Sallah ta tada. Bayan ta ita ta yi askar sama ta bayan ta yi askar sama sama ta fito daga ɗakin nata, ta buɗe ƙofa ta inda zai sada ta da corridor da kuma hanyar kicin. Wani shiru wajen ya ɗauka, sai ta tuna ashe tun shigowar ta jiya babu wanda ya wulga. Kicin ɗin ta shiga, ganin komai kamar yadda ta bar shi har ya sa ta shiga bubbuɗe drawers ɗin tana duba lafiyar komai. Bayan nan ta ɗau mofa towel ta jika da disinfectant da kuma sanitizer ta shiga gogewa a hankali, saɓanin yadda ta saba yin aikin da jikinta. Wani fargaba ne ke neman nakasa ta don ba ta da tabbacin sanin me zai faru da ita a yau. Laya da ta ɗauko ta ƙyasta Lighter ta ɗauko ta ƙyasta shi, sai kuma ya yi kamar ta ji knocking a bakin ƙofar. A take sai ta juyo ta maida kallonta nan. Wani taƙorarren yawu ne ya wuce maƙogwaranta. A hankali take kallon yadda ƙofa yake buɗuwa. Jim kaɗan sai ga Daniel ya shigo. A bayyane ta sake ajiyar zuciyarta. "Daniel," ta kira sunansa da sauri domin ta kawar da yanayin tsoron da ke damunta. Daniel da ya ganta kalau ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Oh, thank you Jesus. Haba Zaira, ina kika shiga ne? I search heaven and hell, ba nan. Where were you, please?" Oga ƙara bugawa bugun ƙirjinta yayi. Ta yi saurin juyowa ta katse sa da marayun idanunta. "Oga yayi ta masifa ko? Ya ce zai kore ni ko?" Dan shiru yayi yana lura da ɗan guntun firgicinta, sannan ya kwafa ya ce, "No, a'a, oga ma fa baya gari. Me yasa kika ki zuwa asibiti, sannan baki dawo nan gida ba? A ina kika kwana?" Zaira ta bar dukkan abin da take yi ta juyo ta kalle sa. "Don Allah ka faɗa mini gaskiya, oga bai ce zai kore ni ba?" Cike da mamaki ya ce, "A'a, Ya ma san ba nan ne? I highly doubt it. Tun bayan fitarki ranar ya shirya ya karɓi kaki duk da kansa, ya tuka kansa ya yi waje. Amma na ji wai tafiya ya yi on a secret mission. Amma kar fa ki gaya ma kowa. Ni ma da naje aike ne a SS shine Bingil take faɗa mana. Wai oga ya je wani waje ne kuma zai iya dawowa a kowane lokaci. Zaira bata iya jira ya kammala ba, ta lumshe idanunta ta kuma buɗe a hankali ta furta, "Alhamdulillahi." Daniel ya ce, "A no, dole ne fa ki faɗi min me ya sanya kika bar aikinki kika je wani guri. You know it's not right. Ai ko ba dan komai ba, in ba mu ganki ba za mu ɗauka ba lafiya ba lafiya ba. I keep lying to them. A asibiti na ce musu ba kya jin daɗi, ba ki ji daɗi ba ne. Amma kin san mutanen nan bin dokokin oga suke yi kamar abin bauta. You have to be very careful ko?" Jin hakan da ya ce sa Zaira ta sauke ajiyayyen numfashi cikin sanyin muryarta mai karya zuciya ta kalle sa. "It is a personal problem. Matsala ce ta taso mini a gida." Sai ta ɗan yi shiru, ta yi jim kamar wacce za ta fashe da kuka, ta ce, "Daniel, my mom is sick. Don Allah ka yi haƙuri if I cause you any inconvenience." Yana kallonta ya ce, "No, no, no, no." Daniel ya tsare ta cike da tausaya yana daɗa karantar yanayinta. "Ayya, ba san mamanki ba ta da lafiya ba. To yaya jikin nata? Ai da kin gaya min, kin ga oga baya nan, ai sai na kai ki." Girgiza mai kai ta sannan ta ce, "A'a, babu komai. Ai ka gama mini komai da ka rufa min asiri. Yanzu kenan ba zai gane cewa bana gidan nan ba jiya." Daniel ya ce, Ai in har shi kadai ya fice to ba zai kira wayar kowa ba, kuma ba za a ma same shi din ba." Zaira ta kwafa ta ja numfashinta sama kaɗan ta ce, "Insha Allah ba ma zan ƙara ba. I took my mom to the hospital. Abubuwa ne sai godiya Allah." Daniel karkaɗa kansa cikin sanyin jiki ya ce, "Haka ne. Allah ba mamanki lafiya. In Jesus' mighty name I pray." To abin da ya sa ku ji ina faɗi saboda dai kowa ya san waye Jesus, Annabi Isa. To tunda dai kuma shi ga yanda yake, to kuma a hakan zan bi shi. Kuma sana mu a wajen mu babu wani batanci a game da tsakaninmu da shi. Shi ma manzon mu ne. Muna kuma son shi, fiyayyen halitta ne. Allah ka ba mu ikon dacewa kuma ka sa muna daga cikin 'yantaccen bayi. Yauwa, zan ci gaba. Shikenan, Zaira ta ce, "Thanks you. To bari in je anjima sai ki fito mu je asibiti so that kar su zo su gaya masa wani abu. I'm sure ayyukan kin nan na jiran ki." Ta ce, "Okay, yanzu zan zo." Babu ɓata lokaci Daniel ya fice. Komawa ta jingina kanta da tebur saboda yanda ta ji kirjinta na amsawa. Whole lot of relief. Kalaman hamdala sai subucewa suke yi daga labbanta. Babu shiri ta ji kaso 80 na matsalar ta ya sauka. At least yanzu tana da tabbacin nan da watanni 3 zuwa 4 za ta gama biyan duk wani medical bill na kuɗin albashinta. Shaf shaf ta ɗora kunun tsamiya da Indomie ta ci, ta kuma wanke tukunyarta. Ta kwance tukunyar da duk abin da ta san ta yi amfani da shi. Ta nufi room ɗin Nashwan, ta cire bedsheet ɗin da ke kan fankacecen gadon shi, ta sauya shi da wani soft millennium cotton white bedding 100% wool, 100% wool ne, irin fari kat mai ɗan uban laushi ɗin nan da nauyin nan. Tsaban cikar foam ɗin su duvet ɗin sai dai ya ɗan ƙara magadan tsayi. It has lot of multicolored throw pillows, pepper red, blood pink, bold pink, orange, yellow da sky blue. Su dai ba girma suke da shi ba, amma sun bala'in ƙawata gadon, yayi fes gwanin ban sha'awa, tamkar a cinye sa. Bathroom, toilet, ko ina ta bi ta goge, ta masu feshin kamshi. Sanin cewa bata da wani aiki bayan wannan yasa ta yi sauri ta dawo nata ɗakin. Ta turo ƙofa tana shiga, ta wuce ta wanka mai kyau, ta shafa mai. Bayan nan bata kuma goga ma fuskar ta komai ba. Ta maida uniform ɗinta ta da hijabi ɗinta, ta nufo bakin gate ɗin inda ta iske Daniel a zaune. Ta ce mashi ta shirya su je ya kai ta asibitin. Cikin sanyin yanayi take magana kamar wacce bata da lafiya, saboda ta gama lura kusan kowane namiji a gidan da can song ɗin Allah Allah suke yi ta ba da kai a fara shige mata. Ita ji take yi kamar sam Bata da lokacin kanta ma bare na wani abota. Ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe masa gate ya fito da mota waje. Sanda ta gama rufewa sannan ta dawo ta shiga gidan gaba ɗaya. Gidan gaba ya kai ta asibitin. Suna shiga ya kai ta wajen hood. Bata wani samu kulawar mutunci ba. Tambayoyi sosai aka yi mata, tamkar ba a yadda da ƙaryan Daniel ɗin ba. Ba zai wuce shiru shirinta yasa suka ma ƙyale maganar ba. Aiki ne sosai aka buɗa mata. Yau ita za ta diba kuma ta kwashe. Ta ɗiba ta kuma kwashe, babu mai taya ta. Almost two to hefty cat room. Ta yi arranging ba tare da wani abu ya dame ta ba. Don yau ta ci abinci, ta yi wanka, kuma alhamdulillah tsakaninta da Nashwan da sauƙi. Babu abin da ya gajiyar da ita yau face tunanin halin da mamarta take ciki. Tun a mota ta fidda wayarta ta nemi dokta ɗin. Still the same labari dai. Sai tuni akan maganar kuɗi. So by 6 p.m. suka dawo gidan. Ta shigo ciki. Kirjinta ne ya wani irin buga jin karar TV ta a ƙasa. Tana leƙa ta ci karo da bayan mutum a zaune yana ta daddanna wayarsa. Yau kuma kalar iPhone ɗinsa pink ce ya riƙe a hannunsa, ita ma da tambarin BMF tana walwal baya gaba da ɗaya baya gabaki ɗaya. Kalar wayar da logon sai ya saje da post pink sweat pant ɗin shi da wata black Versace t-shirt da ya saka. Ta kama masa a ƙirji ta mugun fallasa cikar zatinsa na namiji. Bakar boots ɗin farko Ravene mai ƙawace da pink rufetiya ya ɗora ƙafafuwan nashi duka biyu akan cushion ɗin, ya dukunkuna kansa waje guda, looking like a typical spoiled brat. Gabaki ɗaya hankalinsa da lalurarsa na kan wayarsa. Wani sun kuyar da kanta ta yi cikin sauri-sauri ta sauko ƙasa don ta gaishe sa, duk da dama ta san ba amsa mata zai ba. Cikin sanyi da ƙasaita ta yi sallama cikin falon. Ya ɗau minti na 10 yana shirin tsabar yadda daɗin sautin muryarta ya wani ratsa shi har ƙwaƙwalwarsa. Wani kallo ya watsa mata wanda ya sanya ta ta da kanta ƙasa. Take jikinta ya sanyi, na ba sanin cewa ta yaudare sa duk ya baibaye ta ga da kwarjininsa kaɗai ya ladabtar da ita. Cikin girmamawa ta isa gaban cushion ɗin da ya zauna gami da lankwashe kafafuwanta. Ajiyar zuciya ta sannan ta mai da hankalinta gare shi. "Assalamu alaikum, you are welcome back, sir. Allah ya sa ka dawo lafiya." No answer for a minute, kamar ba zai kalle ta ba ya ce can ya nutsu cikin sanyin murya ya ce mata, "Everything good?" Sai ta gyaɗa mai kai a hankali ta kuma ce, "Yes, sir." Wani shirin ya kuma yi, tana jin kamar ta tashi ta tafi tsaban yadda da ta ga yana ta kallon nata. Can ta ji ya ce, "Pancake and juice." A take ta miƙe tsaye ta ce, "Done, sir." Ta kama hanya cikin sauri tana haurawa ta kicin ɗin. A duk yanda ya hana idanunsa bin bayanta da kallo sai da ya ci tura. Not the beautiful part, jikin shi ne ya bashi kamar yarinyar bata cikin hayyacinta. Can kuma ya ja tsaki ya haɗe ransa tamtam yana famar magana zuci. Allah ma ya tsine ma shaiɗanin da yake so ya sa ni jin tausayinta. I know this kind of girls. She wanna use her innocent to seduce me. Tur Allah ya tsare, wallahi na fi ƙarfin shaiɗancin mace. Yana tattaunawa haka ‘yan matansa guda biyu su suka faɗo a ransa. Hanadi Annala. Murmushi ya yi sannan ya ja mummunan tsaki. A ran shi ya ce, yanda rayuwa na yake tamkar wasan kwaikwayo, haka na ɗauki shirmansu. Love is not meant for me. Ko da ma akwai wacce za ta so ni in so ta, to ba a nan duniya take ba. To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.